أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da falalarsa da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi' wa tahzir min al wasawi wa ilaj mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 23 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 8 ga watan Zulqa'ada, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan 5, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu domin ɗora wannan karatu a daidai wannan lokaci. Idan ana tare da mu har yanzu dai muna cikin abin da yake min huquqil mar'ati, daga cikin haƙoƙin mace. Abin da ya shafi haƙoƙin mace. Har yanzu ba mu ƙarasa ba, za mu ɗora a yau. Shi yasa wani ya turo mu a WhatsApp wannan yawan maganar mata kwana biyu. To aka ce ai karatu ne biyo ta kai ko da zaran mun wuce shikenan. An gane ko karatu ba inda baya kaiwa, wata ran a taɓa wannan, wata ran a taɓa wannan, sai wani ya ɗauka da shi ake. To haka karatu yake. Duk inda ya zo ya biyo ta kan abun, za a yi bayani a kansa, a faɗakar da mutane da wanda ya shafi su wannan ɓangaren. In maza ne za a yi magana a kansu, in mata ne za a magana a kansu. Ba magana wai ware wani ɓangare a dinga magana a kansa. Sai dai idan karatu ya biyo ta kan wannan, to sai a tattauna a kai. A ƙarƙashin darasi da muka yi na daga cikin haƙoƙin mata, za mu ɗora gaba ta ƙarshe a wannan ɓangare. Wa aujaba ala rajuli an yunfika ala zawjatihi wa atfalihi sallallahu alaihi wasallam waja'alahu min afdali ma anfaqa. Faqad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: dinarun anfaqatahu fi sabilillah, wa dinarun anfaqatahu fi raqabatin, wa dinarun tasaddaqata bihi ala miskinin, wa dinarun anfaqatahu ala ahlika a'zamu ajran allazi anfaqatahu ala ahlik. Mala yake cewa wa aujaba sallallahu alaihi wa sallam ala rajuli an yunfika ala zawjati. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya wajabta akan mutum da ya ciyar da matarsa wa atfalihi da 'ya'yansa. Wannan haƙƙi ne wanda yake na wajibi, haƙƙi ne wanda yake na nauyi, wanda sai Allah ya tambayi mutum akan wannan matuƙa yana da shi. Idza at'amta, idan ka ci abinci wajibi ne ka ba matarka, in kai tufafi ita ma kai mata, duk abin da ka ci ka bata, wanda shine haƙƙi. Ya kamata kuma a ce irin abin da mutum yake ci alal akal ya shi yake ba iyalansa, kada ya dinga cin abinci mai kyau su kuma ya ba su da garau-garau, ko ya fita waje ya dinga samun kaji da madara da sauransu.
Da lemuka iri-iri yana amfani da su, su kuma nan ya bar su ko da masha Allah. To kaga ya kamata a ce abin da ka ci in dai da hali, abin da ya kamata ke. Duk da shi mai gida in babu dawa wata ran sai ya dawa ko? Eh, in bai samu ba wata ran sai a neme shi a rasa. Yana da kyau ya dan fi na, yana da kyau a ce ya dan samu wani abu yana dan mai da abin nan ɗinsa jikinsa ko wahalar da yake sha ya kazan nan wani lokaci ya saya ya cinye.
Shi kaɗai malam.
Eh, a to inda hali ya sai musu ko, amma inda hali ya sai ƙwaya ɗaya tasa ta musamman, sannan kuma su sauran sai a sai musu haɗaka a rarraba musu. Haka ne mai nemowa, in baka samu ba ko aka ce ba abinci, ai tashin hankali kenan ga mai gida. Ƙarshen tashin hankali a ce baka da abin da zaka ci a gidanka. An waye gari ba ta kanka kake ba, ta 'ya'yanka kake da matan da suke kanka, ga mai hankali kenan. Ƙarshen tashin hankali shi zai iya zama da yunwa, amma a samu a ba mata da yara su ci abinci. To a halin da ake ciki akwai wani tausayi da yawa a tare da wasu mutanen, musamman wanda ba sa cin abinci ko wanda za ka ga ba a samun abinci. Wasu yara marayu suka same ni suke cewa babansu ya mutu, babansu ita take ɗawainiya da su. Wani lokacin a samu abincin, wani lokacin ba za a samu ba. Wani lokacin haka za a haƙura throughout wannan ranar ba za a ci abincin ba. Ya ce sun saba ma da yunwa, sun saba da yunwa. Wata ran sau ɗaya za a ci, a ci da safe shi kenan, ko a'a ba a ci da safe ko a ci da rana ba, a samu da daddare a ɗan ci, sai a tashar ruwa, a tashar ruwa. To saboda haka mutane, in Allah ya maka ni'ima ka gode wa ni'ima da Allah ya maka. Fa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Ni'ima da Allah ya maka ka zantar da ita a ganta, kai amfani da ita a ga tasirin wannan ni'ima. Da zama na tafiya cikin mota, wani bawan Allah sai ya ga irin matan nan masu sa niƙabi ɗin nan haka, masu sharar bakin titi. Ya ganta ta sa niƙabi tana ta shara, tana ta shara, mata bahaushe. Sai abin ya bashi tausayi, ya bashi tausayi. Matar bahaushe in ba dole ba, in ba talauci ba da buƙata, ya za a tabbatar da irin wannan aikin bai kai ya kawo ba abin da ake ba su kuma. Sai ya yi comparing da kansa cewa yana gode wa Allah ni'imar da Allah ya masa. Ga mace ta fita inda hali, ita mace kamar yadda muke magana akan mace, ai ba ta fita a cewa za ta nemo kanta abinci, sai a samu matsala. Haƙƙi yana kan maza, ita mace lura ake da ita, a kula da tarbiyyar ta, ba ta zaman kanta. Duk yanda ta kai ga girmanta, musulunci bai ce mace ta zauna da kanta ba. Dole a samu wani wakili. Kai akwai lokacin da ɗanta ma zai zamto shine waliyin aurenta ma. Ɗanta zai iya aurar da ita, ya je ya karɓar mata aurenta idan aka rasa duk wanda, ko da suna nan ma zai iya wakilta. Saboda me? Ita ba ta zaman kanta, a ce mace ta aurar da kanta. Daga cikin shurutul nikah akwai alwali. Sharaɗan aure akwai wali wanda zai aurar da mace. Almar'atu la tankihu nafsa, mace ba ta aurar da kanta sai dai mazinaci. Shi kuma namiji dama zai iya zamto wakilin kansa, ya zai karɓi aurensa da kansa ko ya tura wakili ba waliyi ba. Saboda haka in ba dole ba, ya za a ga mace tana irin wannan share-share wanda an share yanzu an jima za ta ƙara dawowa wannan share. Ba waje ne wanda yake a ce me yake da suna titin ba ƙura ba, duk ya faffashe titin, ya faffashe. In an yi yanzu an jima kafin gobe ko kafin an jima ƙurar ta sake dawowa. Akwai ban tausayi irin wannan. Saboda haka mata a tausaya musu, a kula da su, in ba dole ba ba za su fita irin wannan. Saboda haka kamar yadda ake samu a shekarun baya ana lura da su, idan mace mijinta ya mutu ba ta tagayyara, ba ta wulaƙanta. Saɓanin yanzu da yawa wasu mutanen, ɗan uwanka ma ƙaninka ko yayanka idan ya mutu, mutum ba zai iya ɗaukar nauyin 'ya'yansa da matarsa ya kula da ita, ya kula da ita. Saboda haka ake samun irin wannan kes ɗin da yawa iri-iri. To irin wannan kisa-kisan sai ya ga mace ƙarshe ta faɗa abin da bai kamata. Na ake ba da labari, akwai matan da mijinsu ya mutu, mata guda biyu.
Ɗaya daga ciki ta yi haƙuri, ɗaya daga ciki kuma ta faɗa neman abinci ta wannan harkar banza saboda mijinta ya mutu. An rasa wanda za su taimake ta, ta yi ta yi ta buga. Haka al'umma za ta tafi a ce ba taimako a tsakaninmu. An san cewa nan ba Allah ya mutu ya bar mata, kuma ba mai taimaka musu. Ina dangin mijin, ina dangin ita matar da sauransu. An ba su kara zube. Wanda ya mutu ya mutu. Halin da ake ciki yanzu ke ba taimako. Wanda ya mutu ya mutu, ba wai a ce za a ɗauki ɗan ɗan uwa ko a kula da iyalinsa, babu, ya yi ƙaranci, kowa ta kansa yake. To kaga wannan musiba ce al'umma ta fada ciki. Idan ka kula da 'ya'yan wani, Allah zai kula da naka. Allah ya ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zuriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah yake cewa waɗanda suke jin tsoron abin da yake wulaƙantar 'ya'yansu, su ji tsoron Allah, su faɗi zance wanda yake na daidai, to sai Allah ya kula da nasu bayan mutuwarsu. Ba yanda rayuwa ba ta kasancewa, rayuwa ba ta da tabbas. Wanda ya mutu ba wai dan Allah baya son shi ba ne, wanda ya mutu ba wai dan ba shi da wani matsayi ba ne, a'a, lokacinsa ne, kai ma lokacin ka ya zaka mutu. Saboda haka yana da kyau mu lura da wannan ƙwarai da gaske, musamman mata a kula da su. Shi yasa manzo Allah ya faɗa cewa a wannan ɓangare ma da yake cewa wa aujaba sallallahu alaihi wasallam ala rajuli an yunfika ala zawjatihi wa atfalihi. Manzo sallallahu alaihi ya wajabta wa mutum ya ciyar da matarsa da 'ya'yansa. Waja'alahu min afdali ma anfaqa, kuma ya sanya shi daga cikin mafificin abin da mutum zai ciyar, mafi falala abin da mutum zai ciyar, ya ciyar da matarsa da 'ya'yansa. Ba abin da ya kai wannan falala. Duk wanda zaka ciyar, sai dai iyaye misali wanda suke raye suna buƙata taimako, to ciyarwarsu ta dawo hannunka. Iyaye ba sa iya ci da kansu, tsufa ya cin musu, girma ya cin musu, saboda haka wannan wajibi ne ka ciyar da su, ka kyautata musu. Ana magana akan bayan waɗannan ɗin, duk wata ciyarwa da za ka yi mafi falala, mafi girma, bai kai ka ciyar ga matarka ba, matarka da 'ya'yanka ko matanka da 'ya'yanka. Faqad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dinarun anfaqatahu fi sabilillah, dinaran da zaka ciyar da shi cikin tafarki
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Allah aka ci dinari kuɗi da duk abin da zaka ciyar da shi saboda tafarkin Allah, taimakon addinin Allah. Wa dinarun anfaqatahu fi raqabatin, da dinaran da zaka ciyar da shi cikin yanta wuya, yanta baiwa, a yanto baiwa daga abin da yake matsala, daga abin da yake bauta. To wannan dinaran kenan, ko naira ko kuɗin da zaka ciyar da shi. Wa dinarun tasaddaqata bihi ala miskinin, da dinaran da zaka yi sadaka da shi ga talaka, shine kuɗin da zaka ciyar da shi ga dukkan wani talaka mabukaci. Wa dinarun anfaqatahu ala ahlika, da kuma dinaran da zaka ciyar da shi ga iyalinka. A azamuha ajran allazi anfaqtahu ala ahlika, wanda ya fi su girman lada shine wanda zaka ciyar da shi ga iyalanka. Duk wannan dinarin da aka faɗa, duk wannan dukiyar da aka faɗa, duk wannan kuɗin da aka faɗa, kuɗin da zaka ciyar saboda Allah, gina addinin Allah ko taimakon addinin Allah, da kuɗin da zaka ciyar wajen yanta bayi ko baiwa, da dinarin da kuɗin da zaka ciyar wajen sadaka ga miskini mabukaci, da dinaran da zaka ciyar ko dukiyar da zaka ciyar ga iyalinka, wanda ya fi girma a cikinsu shine da kuma girman lada wanda zaka ciyar ga iyalinka. To wannan yana da kyau a kula da wannan. Shi.
Yasa aka ce wabda biman ta'ul. Idan zaka cewa ka fara da wanda suke ƙarƙashin nauyinka, ma'ana wanda nauyinka suke ko nauyin suka yake kanka, su ne iyalanka da 'ya'yanka. Idan aka gama da su aka sauke haƙƙinsu, to sai a fita makota da kuma mabukata su ma a taimake su. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka lan tunfika nafaqatan tabtagi biha wajha Allah illa ujirta alaiha. Manzo Allah ya ce hakika kai fa ba za ka ciyar da wata ciyarwa ba kana mai neman yarda Allah da wannan ciyarwar, face ka samu lada akan wannan ciyarwa. Hatta ma ta ja'alu fi fimra'atika, hatta ma abin da zaka sanya a bakin matarka, wannan lada zaka samu na abincin da zaka bata ka ciyar da ita. Duk wata ciyarwa da zaka ciyar, da zaka yi taimako ka ba da abinci ko wani abin buƙata, kana mai neman yarda Allah da shi, to za a baka lada. Hatta abincin da kake ba matarka za ka samu lada akan wannan. Kaga shi masu iyalai da 'ya'ya, gwargwadon iyalinka gwargwadon ladan kake ko a wajen Allah subhanahu wataala. Kana da sai ka kara ko mata uku huɗu ka aura ko don ka samu iyalai da yawa, kai alfahari da su a ranar kiyama. Amma ka zauna da abin ko da mace ɗaya, to masu iya su kara ko ta koma biyu, masu biyu su koma uku, masu uku au ba a kara ko daga huɗu ne ko aka kulle ƙofa ko. To saboda haka wannan yana kwadaitar da ni wanda bai da aure ya aure. Abinda kake ci kai kadai, bakin ka kai kadai, wannan ladan sa takaitacce ne. Sabana ce akwai mata, akwai ya'ya, akwai waye, kaga ladan ka ya faɗaɗa. To shi yasa ake fifita falalan masu aure da wanda ba su da aure, ko ta wajen ciyar wannan ba ɗaya suke ba. An gane ko? To saboda haka aka ce dinaran da zaka, duk abin da zaka ciyar na ciyarwa da zaka ciyar da shi dan ka samu lada, har abin da zaka sa wa ma'ana a bakin matarka na abincin da zaka bata, lada za a baka wannan ciyarwa. Kaga ina masu gudun wannan ko sai ai saboda nauye nauye, ai ba za mu ba, ba za mu aure ba. Ai Allah buɗawa yake, in kai sai Allah ya buɗo ta hanyoyi, wa yarzuquhum min haythu la yahtasib, sai Allah ya azurta shi ta yanda baya tsammani wanda yake wannan ya auren. Sannan kuma kada kai aiki da hadisin da aka ce a mutum ba shi da sana'a, ba shi da abin riƙewa ya je ya aure, wannan ganganci ne, ba tawakkali ba ne ko. Hadisin da ake kawo aka ce wai in kana da mace ɗaya talauci ya dame ka ko ka je ka ƙara mace ta biyu, ka ji halaka fa da abun nan jefa mutum cikin rami. In ka ga nan ma talaucin bai ƙare ba, kana da mata biyu talauci ya ci ka ya ci ka, aka ce ƙaro ta uku, nan ma bai ƙare ba aka ce ƙaro ta huɗu, kana jefa kanka halaka dai ko.
In ka ce ta hudun bai ƙare ba ya za a yi mana?
Eh, to ba mu san ya za su ko in ka kai hudun to sai a koma kuma raguwa.
In ka ce ta hudun bai ƙare.
Eh, a ina za ka same su yanzu? Akwai su ne yanzu? Magana wai kwarkwara ko? Ai babu su. Ko akwai su ne? Ban sani ba ko akwai. An gane ko? To wannan yana nuna maka cewa lada za ka samu wajen ciyar da iyali. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ma ad'amta nafsaka fa huwa laka sadaqatun. Wani hadisi manzo Allah yake cewa abin da ka ciyar da kanka wannan sadaka ne a gare ka. Ashe mutum ne wa kansa sadaka, abin da zaka ci ka ciyar da kanka abinci, wannan ladan sadaka ka yi wa kanka sadaka. Ashe jikinka yana da haƙƙi a kanka. A gabar da Allah ya baka aro ce aka baka, hannu aro aka baka, kafa aro aka baka, ido da waye Allah zai ɗauke kayansa ko ya ƙwace kayansa, ma'ana ya ɗauke abin da yake wannan idan, ko a ce an ɗauke wannan ganin naka ko kafarka a ce an cire ta, dama aro aka baka. Idan mutum ya zo saboda ciwo ya datsa hannunsa ko kafarsa, ya Allah ya azabtar da shi. Me yasa zaka haƙƙin, ma'ana jikinka yana da haƙƙi a kanka, me yasa zaka cire wata gaba ta jikinka ba tare da haƙƙi ba? An samu a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wani mutum ciwo ya dame shi, saboda haka da saboda zafin ciwo sai ya je datse hannunsa, sai jini ya ta zuba ya ta zuba, ƙarshe ya mutu. Aka ce wannan ɗan wutan dalilin wanda ya kashe kansa. To jikinka yana da haƙƙi a kanka, komai naka aro aka baka.
Ido ne, ji ne, gani ne, waye, kafa ce, lafiya ce. Idan Allah ya so sai ya ɗauke kayansa. Bayan da za ka ba ka iya siya ba, duk inda za ka je a duniya ba za ka iya siyan wannan abin da Allah ya baka na ni'ima ba. Wa in ta'uddu ni'matan lahi la tuhsuha. Allah ya ce da za ku lissafa ni'imomin da Allah ya muku ba za ku iya lissafe su ba. Wa fi anfusikum afala tubsiruna. Akan kawunan ku, akan jikinku, akan halitta ku ba ku gani abin da Allah ya muku na ni'ima. Da za a ɗauke lafiyar ka yanzu a ce babu lafiya, to ba zaman lafiya. Duk inda za a je a duniya za ka samu magani, tafiya ake za a ce a je ana sa rai magani da ci a kai shi waje kaza, sai a ga ba lafiya, a kai shi waje kaza, in dukiya za ta kare a samu lafiya. Haka ake buƙata. Ka gode wa Allah maɗaukin sarki akan ni'imar da ya maka ta lafiya, sai baka da ita za ka san cewa shi Allah ya maka ni'ima babba, shi mai lafiya dan gata ne, an masa ni'ima babba ko da baka da komai, baka da sisi, wannan lafiyar da aka baka da ita, da za a cire idon ka yanzu, ka ma'ana ka mutu, mutuwa tsaye, a ce babu ido yanzu, an ɗauke idon ko jin an ɗauke shi, ko wata gaba taka a cire ta. To saboda haka shi yasa manzo Allah yake cewa ma at'amta nafsaka fa huwa laka sadaqa. Abinda ka ciyar da kanka da shi to wannan sadaka ne a gare ka. Wa ma at'amta waladaka fa huwa laka sadaqatun. Abinda ka ciyar da ɗanka da shi wannan sadaka ne. Ɗa ɗaya ne ko biyu ne ko 10 ne ko 20 ne, mata da maza, ka ciyar da su ladan sadaka za a baka. Wa ma at'amta zawjaka fa huwa laka sadaqatu, muhalli shayi. Abinda ka ciyar da matarka da shi wannan sadaka ne, sadaka ce, za a baka lada saboda ciyar da mata ko sai a ce to an kwanto masa kura ko mutane aka suke da ko to an daura masa kura, eh, ko an kwanto ta ne ko mene aka daura masa aure, ba za a ce za a makalo maka, ba a makalo ma lada aka ko to, amma mutane sai a fassara a juya abu. To saboda haka matasa a motsa ko a je a domin a yi jihadi a samu waɗannan ladaddaki masu yawa wajen ciyarwa. To shi yasa aka ce wa ma at'amta zawjaka fa huwa laka sadaka. Abinda ka ciyar da matarka da shi wannan sadaka ne. Wa ma at'amta khadimaka fa huwa laka sadaka. Abinda ka ciyar da khadiminka mai maka aiki a gida ka ciyar da shi, shi ma wannan sadaka ne. In akwai kadimai wanda suke ko a ce bayi akwai, in kuma babu bayi masu hidima a gida, a ba su abinci, ka ba su da yunwa, irin abincin da ake ci son samu a yi ba musu suma a ciki, wanda shine ihsani, abu mai kyau. A ba su abinci mai kyau, a ba su sutura mai kyau. Kada a ɗauko wasu yara suna aiki a gida mata. Za mu zo a hukukin hadam su ma insha Allah nan gaba a cikin hukuku da muke karanta haƙoƙin ma'aikatan gida a musulunci, a kula da haƙoƙinsu, a mutunta su, a girmama su. In aiki za a ɗora musu, a ɗora musu aikin da za su iya. In an ɗora musu wanda ba za su iya ba, a taimake su. Abinci a ba su abinci mai kyau, irin abincin da ake ci. Tufafi a ba su irin tufafi wanda yake mai kyau. Sannan wasu suna yin hikima in sun ɗauko yarinya wacce take masa aiki a gida ko yaro, to sai a bashi abinci, a bashi abinci mai kyau da tufafi da har makaranta suke sa su ta ɓangaren addini da kuma na zamani. Kaga sun taimake shi, ba an baro ta daga iyayenta ba, ita hidima ta zo bauta kawai. In kai mata wannan ka taimake ta. In mace ce ta taho daga karkara ko daga wani waje, kuma yawanci babu ce ta sa irin waɗannan, wasu daga ciki suna neman kuɗin abin da za a yi mata auren ne, abin da ake dan bata a watan nan ana tara ana tara, sai a je a haɗa a yi mata kayan ɗaki. To saboda haka irin wannan sai a taimake ta, taimaki rayuwarta, a sa ta a makaranta ɓangaren zamani da na addini. Kaga ko da ta yi auren an maida ita kawai nasu ta yi aure, ta samu riba, ‘ya'yanta sun samu riba da maƙotanta da al'ummata, ta yi ilimin da za ta ba da al'umma, za ta ba al'umma ta gudunmawa. Kai ma sai ka samu lada, sai ga yana ta yaɗuwa, yana ta yaɗuwa. Shi ilimi dama haka yake, wannan ya koya wannan, wannan ya koya wannan, wannan ya koya wannan, sai ga ladan yana ta yaɗuwa. Sahabbai radiyallahu anhu sun fi kowa lada, saboda su suka jiyo sunna, hamalatu sunna, sun ɗauko sunna annabi sallallahu alaihi wasallam sun yaɗa ta cikin al'umma. Daga su aka zo tabi'a, atba'u tabi'in, aka to atba'u tabi'in, aka yi ta tahowa, wannan su gaya wannan, wannan su koya wannan, wannan har suka aka zo kanmu. Mu ma a cikin mu wannan su koya wannan, duk fa suna da lada.
Tunda su ne asalin wanda suka ɗauko wannan suna. Saboda haka kai ma ya zanto kana ba da gudunmawa ga addininka, kana koyarwa, kana karantar da al'umma, wanda ya koya shi ma ya koyar, wanda ya koya shi ma ya koyar, sai ga abin yana ta yaɗuwa, ilimi yana ta yaɗuwa. To shine abin da zaka ciyar da kadiminka wanda yake maka aiki, shi ma wannan sadaka ne abin da ka bashi na abinci. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, mazala yake cewa a hadisin ƙarshe a wannan babin, a wannan ɓangaren, inna ar-rajula idza saqa mar'atahu min al-ma'i ujira. Yace hakika mutum idan ya shayar da matarsa abin da yake ruwa, za a bashi lada. Ka gani? Ruwa kawai za ka siyo ka ba matarka ta sha, wannan lada za a baka, ba ma wai abinci ba. Qala al-Irbad, sai Irbad yake cewa, Irbad bin Sari yake, fa ataitu mar'ati fa saqaituha. Saboda jin wannan hadisin sai ya garzaya da gudu ya tafi wajen matarsa, sai ya shayar da ita. Wa haddathtuha bima sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na zantar da ita abin da na ji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan kwaɗayin wannan ladan, ko yana jin hadisi sai ya koma gida ya ba matarsa ruwa ta sha, sai ya gaya mata ga abin da manzon Allah ya faɗa. Abin da ka shayar da matarka ruwa, ba abinci ba ma, lada za ka samu. To su iyali hidimarsu lada ake samu. Manzo Allah yake cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairun ku, mafi ficin ku, mafi falalanku shine wanda ya fi kyautatawa iyalansa, kuma ni ne mafi alkhairi ga iyalina. Manzo Allah ya fi kowa kyautatawa mata da iyali, saboda haka sai dai a koyi daga gare shi. Saboda haka kyautata musu da mutunta su da biya musu dukkan abin da buƙatar su, in mutum yana da hali, wannan wani abu ne mai kyau, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka wanda sai nuna maka cewa hatta abin da zaka shayar da matarka na ruwa lada zaka samu. Sannan uwa uba kuma a ce abincin da zaka bata shi ma, ga kuma abin da za a bata na tufafi da sauransu, duk wanda yana shiga ƙarƙashin lada, za a samu lada insha Allah. Wannan shine ɓangaren abin da ya shafi a huquqil mar'ati, wasu daga ciki. To masu magana an gama ko wanda suke magana cewa ana magana akan mata, to yau Allah ya kawo mu ƙarshen haƙoƙin mata, za mu shiga kuma huququl walidai. Ko su ma za a yi magana haƙoƙin iyaye ko wal aqarib da makusanta. An gane haƙoƙin mace ko akwai mai tambaya akai, musamman masu neman auren nan wanda za su yi aure ko? Akwai wata tambaya da kake da ita? Yana da kyau ka san abun ciki da bai ko? Kafin ka shiga, dan ka shiga da kafar dama, kar ka shiga da kafa hagu ko a watso ka. To saboda haka irin wannan yana da kyau a dinga fahimtar irin wannan menene ma haƙƙin ita mace kafin ma aure ta. Wasu na ganin suna fahimta wacce take ba daidai ba, bai bai abin da ya shafi su mata. Wanda sai ya ɗauka kawai abubuwan da ake kunna muku a fina-finai da sauran kuna gani ko, to shine wai zai zo ya faru a cikin gidaje. An yaudari mata da mazan su kansu, sai ya ga saɓanin haka. Ka manta hadisan da aka gaya ma, kulikna min ad-dali, an halicce su daga ƙashin haƙarƙari. Wa inna a'waja shay'in shine wannan dal a'lau a cikin abin da ya fi karkacewa ma daga cikin wannan ƙashin haƙarƙarin shine samansa. In zahabta tuqimu kasatu, in ka tafi kace zaka miƙa da shi sai ka karya shi. To dole ita mace sai an zauna da ita da ɗabi'arta, an gaya maka ɗabi'arta, sai ka san yadda za ka ɗauki haƙuri da ita da halayenta da kurakuranta. An riga an maka bayani. Duk abin da ka karanta dama sai gan shi practical ya zo ya faru lokacin da kai auren. Ka karanta a hadisai cewa mace tana da kaza da kaza da kaza, sai an yi haƙuri da su, sannan an nusar da su, an dinga nuna musu abin da yake daidai. Su suna da rauni ta kowane ɓangare, kowane ɓangare su suna da rauni. Yanzu mutum za a iya zuwa wata ƙawarta ko wani namijin ma zai iya zuwa ya dabatin abin da yake shekara 30 ko 20 na mace, rana ɗaya ya rusa shi. Shi yasa aka ce man ala jariyataini, wanda ya raini 'yan mata guda biyu tun suna ƙanana ya aurar da su, to zai aljanna za ta tabbata a gare shi, zai samu aljanna ko da ba 'ya'yansa ba ne. Musamman 'ya'yanka da kuma 'ya'yan ƙaninka ko 'ya'yan yayyanka, duk wasu mata da ka ɗauka ka kula da tarbiyyarsu, suka tsara mutuncinsu, haka aurar da su, sakamakon ka aljanna. Saboda hatsarin tarbiyyarsu da kuma wahalar tarbiyyarsu ba kamar namiji ba. Lokaci ɗaya za a iya lalata tarbiyyarta da abin da yake future ɗinta gaba ɗaya.
Na rayuwarta zai bi jikokinta da 'ya'yanta da jikokinta, wannan abin da ta zai bi ta ba zai taɓa wankewa ba. To amma ka samu dace insha Allah cikin taimakon Allah, Allah ya taimake ka, ka rabu da su lafiya, ka aurar da su, to ka gode wa Allah. Wannan daraja ce, mutunci ne. Ina aka faɗi namiji? Eh, ka ga hadisin da aka ce wanda ya aurar da namiji guda biyu zai samu aljanna ko? Babu, mace aka ce. Kaga wannan duk falala ce fa ta mata fa da musulunci yake nuna cewa matan suna da kima da mutunci. Har aka ce mutum ya kula da mata guda biyu, yara ƙanana, ya aurar da su, dalilin wanda ya samu aljanna. Su kuma sun banzatar da kansu, wasu daga ciki sun wulakantar da kansu, ana samun aljanna saboda su. Su me yasa ba za su nemi aljanna su samu ba? Kaga yana da kyau mata su shiga taitayin su, sannan kuma su kiyaye abin da yake a haƙoƙin addini da kuma tsarin abin da yake addini. Daga nan a ɓangaren wannan sai ya ga mace lokaci ɗaya ɗan abu kaɗan ya halakar da ita, ya juyar da ra'ayinta. Suna da raunin ra'ayi, yanzu tana da ra'ayi, wata za ta iya juya mata ra'ayinta sai ta sauka daga kan wannan ra'ayin nata saboda raunin wannan tunanin nasu da raunin addininsu. An ce dama mata suna da raunin tunani da kuma raunin addini. Me yasa aka faɗa haka? A ɓangaren abin da ya shafi raunin addinin mace shine mata suna yin al'ada duk wata. Kaga za a ce wata kwana 10 ko 20, ba 20, kwana 5 ko 7 ko 10 ko 5, haka dai take wannan kwanakin ba ta sallah, kuma an yafe mata sallah. Amma shi namiji kullum sallah yake, ko kana yi? Ko kaga baka yi? Ko a an gane? Ba za a ce akwai wasu kwanaki da baka sallah ba, amma su Allah ya kaddara musu ɗabi'a su ce damun, aka ce ita haida damun ya hadisu lil unsa ɗabi'atan bi gairi min gairi illatin ko aw maradin aw jurhin, duk dai ba shi ne abin nan ko jini ne da yake zuwa wanda ɗabi'a ce Allah ya kaddara musu ba tare da wata illa ba, a ce rashin lafiya ko wani rauni yasa suke wannan. A'a, ɗabi'a ce Allah ya kaddara wa mata. Bana ta Hawa kenan, Allah ya kaddara musu. Waccan kisa da ake faɗa ta Isra'iliyat cewa annabi Adam da ya ci wannan a me yake da suna bishiyar da aka hana su ci, shi annabi Adam sai aka shaƙe wuyansa, sai ya samu wannan kullutun na wuyan. Ko ana ba da wannan abin da yake Isra'ila, ita kuma da ta ci sai aka ci sai ya zagwanye, sai take wannan al'ada duk wata. Wannan Isra'iliyat ne. Allah ya ɗabi'antar da mace kawai za ta yi wannan. Saboda haka kaga raunin addinin ta kenan ko? Tana da raunin addini, ba ta sallah kullum. Sannan raunin hankali shi ma musulunci sai ya ce wastashidu shahidani min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i ko an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Haka ce idan za a kulla wata harkar kasuwanci ko wani abu a samu shaidu guda biyu, ko aure ne ma shaidu guda biyu, ga waliyu ga wakili, sai shaidu guda biyu aka daura aure, aure yayi. To mutum biyu su shaida maza. In aka ce in ba a samu maza guda biyu sai a samu rajulun guda ɗaya, mutum guda ɗaya, wa mar'atani da mata guda biyu. Wa mar'atani da mata guda biyu ita ce a matsayin namiji ɗaya. In wannan ta manta sai wannan ta tuna mata. Wacce za ta shagalta a zo a ruɗe ta a ce kaza kaza ne, sai ɗaya ta ce a'a ba haka ba ne, kin tuna kaza da aka yi kaza kaza, to sai ta tuna mata. Suna da yawan mantuwa da raunin hankali. To sai aka ce shaida ma mata guda biyu su ne a matsayin namiji ɗaya. Kaga ɓangaren addini suna da rauni, ɓangaren hankali ma suna da rauni. To shi ne abin da ya kamata a fahimta, kuma su yana da kyau su fahimci wannan abin da musuluncin ya musu, kar su ɗauka cewa a wai musulunci ya tauye musu haƙƙinsu shi yasa aka musu wannan. Mutuntawa ce, girmamawa ne. Allah ya ba su a wannan ɗabi'a tasu, kowa da irin ɗabi'ar da Allah ya ajiye shi. Idan ka ce za ka fita daga ɗabi'ar da Allah ya sanya ka, to sai ga abin bai dace da kai ba. Kamar mutakannisi, su waye mutakannisi a maza? Su ne yan daudu mana ko? Mutakannisi wanda ɗabi'ar da Allah ya yi ka a matsayinka namiji ne, kai kuma ka raina wannan halitta, ka wulakantar da ita, ka canja muryarka, ka canja tafiyarka, shigarka ka canja. Allah ya la'anci irin waɗannan maza, Allah ya la'anci irin waɗannan. La'ana Allahu rasula al-mutakannisina ko ar-rajul allazi yashbu wa yalbasu lubasatan nisa. Maza Allah ya la'anci namijin da yake sanya kayan mata da macen da take sanya kayan maza. Wannan la'anta ta tabbata a kansu. Saboda haka ka zauna a ɗabi'ar da Allah ya yi ka shine ado. Kada ka canja halitta Ɓangaren halittarka da maganarka da tafiyarka da waye, kai ka koma wancan jinsi kana haɗa kanka da su. Ita ma mace ta zo ce wannan haramun ne. Ka gode wa ni'imar Allah da ya maka akan jinsin da ya baka, ka gode wa Allah, sannan kuma ka bauta Allah, ka biyayya ga Allah madaukakin sarki. Duk jinsin da Allah ya halicci mutum, ko namiji ko mace, in ya bi Allah zai shiga aljanna. Ba ce aljanna iya maza ba ne kawai, ko kuma a'a iya mata ne za su shiga wuta, a'a har maza akwai wanda za su shiga wuta da yawa. La'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'ina. Haka Allah ya ce wallahi sai mun cika wutar jahannama da mutane da aljanu. Ba ware mata kawai ba ko maza kawai, kowanne ya saba wa Allah zai shiga wuta, ko namiji ko mace. Duk wanda yawa Allah biyayya, ko namiji ko mace, zai shiga aljanna. Man amila salihan min zakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah yake cewa duk wanda ya aiki na ƙwarai, ko namiji ko mace, za mu rayar da shi rayuwa wacce take tayyiba, mai daɗi, rayuwa ta alkhairi da zaman lafiya. Bayan wannan rayuwa tayyiba shine a shigar da kai aljanna, ƙarshe kenan jin daɗin da za ka samu. Ashe ƙarshe ga shi kayi rayuwar duniya shekara 50 ko 80 ko 100, ka gama lafiya, ka zo ka shiga kuma aljanna. To ka gani wannan shine abin da ya kamata. Kamar yadda abu yake ta yaɗuwa a satin nan ko jiya ne ko yaushe, aka samu wani mutane suna ibada, za ku gani a social media, ya je kunna wata wuta, duk mutane suka ƙone a masallaci, sallah asuba ba ake. Aka samu an yi raka'a ta farko, duk abin yana ta yaɗuwa, an tattauna da manema labarai akan ɓangaren abin da ya shafi wannan din. An yi raka'a ta farko da irin an cikan nan da asuba, ka san wasu sai an yi ta farko, sai da aka daidaita an zo ta biyu, kowa ya halatta, sai ya kunna, ba a rasa me ya kunna. Duk mutane wanda aka hira da shi yake cewa mutum wajen 28 sun ƙone, aka fitar da su, wasu sun mutu, wasu sun jikata, ga su nan duk sun ƙone, aka kaga masallacin yayi kata kata biya ƙone. Saboda me? Saboda zalunci. Kuma wai musulmi ne a cikin mu ya fito kai wannan rashin imanin, kai ba za ka yi ibada ba, ka zo ka kona al'umma suna ibadar sallah, neman gafarar Allah da kuma bauta Allah, kai ba za ka yi ba, in ba za ka yi ba ka tafi mana, ba sai ka zo ka kona su. Duk wannan ƙarshen duniya ne da rashin imani na mutane da san abin duniya. Yawanci duniya take sawa a ce ka je ka yi kaza za ka samu kaza. To shi ɗan adam in aka ce zai samu kuɗi, wasu da yawa illa mara yi marabuka, sai wanda ubangijin ka ya ji kansa. Amma in dai aka ce harkar kuɗi ce, wani zai iya kaucewa ya rasa addininsa, ya rasa imaninsa, zai iya yin komai akan ya samu duniya saboda ya samu kuɗi. Wanda an ce bal tusiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, suna fifita rayuwar duniya wanda rayuwar lahira ita ce mai wanzuwa har abada za ta ci gaba. Wannan duniyar duk shekarun da aka baka masu karewa ne. Kai ko an baka tsawon shekarun ma, samartaka kana jin ta da ƙarfinka, in babu mutuwa akwai tsufa. Akwai lokacin da dukiyar ma ba za ta ji daɗin ta ba. Ɗanɗano ba ma jinsa za ka yanda ya kamata ba, gani ma an ɗauke shi ya ragu, test ɗinka zai ragu, ƙarfinka zai ragu. Wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalq. Allah ya ce duk wanda muka ba shi shekaru muka rayar da shi tsawon rayuwa, sai mun tawaye shi a cikin halittunsa, komai sai ya ragu, idansa, ganinsa sai ya ragu, jinsa sai ya ragu, ji ma zai daina ji sosai, wani ma sai ya daina ji gaba ɗaya, wani ma makancewa yake. Ƙarfinsa in yana ɗaukar botiki guda ko buhun siminti ba ya iya ɗauka, ba zai iya ɗauka ba saboda ƙarfin ya ragu, energy ɗinsa. Sannan cin abinci ma da yana cinye daro guda ko, to yanzu bai fiye ɗan cika da za ka tsofaffi ba sa cin abinci da yawa, cikin sa ya tsuki, ba sa iya cin abinci da yawa. Abincin ma mai daɗi ba ɗanɗanonsa suke ji ba saboda an cire test. To shi yasa Allah yake cewa waja'akumun nazir, mai gargaɗi ta zo muku, furfura kenan. Duk wanda furfura ta zo masa, to wannan tana masa gargaɗi fa, ka tuna da komawa don Allah. Eh, ka tuna ko ta kullo ma ne, ga shi nan ta kullo ma kanka ko da yawa. To gargaɗi take ma ko a koma ya aure, furfura ta riske ka ba aure, kaga ba kan da kenan ko. Ana ma gargaɗi, ana ma alert, kafa a jiwu. Eh, a ce to Allah ya taɓa ma, ba fata ake ba ko, gargaɗi ake ma dai ko. In kana wani kuskure gyara, in ba ka da aure je ka aure, ko mara aure ya je.
To ita furfura kanta wa'azi ce, gargaɗi take ga mai ita cewa fa shekarunka ba su fara tafiya, ka fara dosa kabari. To amma dan adam ai ba ya son mutuwa yawanci galibi. Da an yi maganar mutuwa sai a ce a'a, wataƙila kuma a satin ma zai mutu. Haka rayuwa take, ba wanda yake son mutuwa. Idan annabin da aka ce yayi mata ido dai ko kaga annabi ma kenan bayan sun magana ko aka ce to da ya zo aka ce ta ce mutuwa ce, mala'ika mutuwa ne ya zo ne ya buge wannan mala'ika da wurin, amma mala'ika mutuwa ya doke shi ya masa ido ɗaya. Kaga annabi ma kenan. Shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam aka ce zaɓa, su annaba zaɓi ake ba su, yaushe za ka mutu? Shi annabi aka ce kawai ya zaɓi lahira, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya haɗu da Allah ya fi masa alkhairi, ladan da zai gani a can da alkhairin da zai samu a can ya fi masa duniyar nan. To ai ni ba ni da tabbas ko kai ba ka da tabbas yanzu baka san da zaka tarar ba, wanda a baka jinkirin rayuwar ka ƙara aikin alkhairi, ko da sallolin farilla kake yi kullum alkhairi ne. Da a ce yau ka mutu misali, a ƙara ma sati ɗaya ko shekara ɗaya, ka samu sallar jam'i ta shekara guda a ƙarin shekara guda waccan da ta wuce, kaga ai ka samu alkhairi. Sabana a ce an yanki abin nan ɗinka. To dama manzo Allah yake cewa mafi alkhairi daga cikin mutane shine wanda shekaransa suka tsawaita, alkhairinsa kuma ya yawaita. Mafi sharrin mutane shine wanda aka bashi tsawon shekaru, sharrin sa ya yawaita. To sai mutum ya auna ya gani wanne ne yake ɓangaren. Saboda haka wannan duk darasi ne a wannan ɓangare na ƙarshe da muka yi a ɓangaren abin da ya shafi hukukin mar'ati kenan, haƙoƙin mace a lura da su kuma a kiyaye. Za mu zo nan gaba insha Allah huququl walidai wal aqarif, haƙoƙin iyaye da kuma makusanta. Menene haƙoƙin iyayenmu akan mu? Menene musulunci ya mana kira da kuma gargaɗi akan iyaye? To za mu ji ayoyi da hadisai da Allah ya kai mu darasi na gaba. A lokacin da za mu zo sati mai zuwa, Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu ɗora wannan karatu. Haka dai za mu kawo haƙoƙi, za a zo haƙoƙin alfa'al, haƙoƙin yara, za a zo haƙoƙin hatta ma wanda suke mana wanda suke zawatu hajatil khassa, wanda suke da buƙata ta musamman a cikin mutane, su ma akwai haƙoƙinsu. Kamar misali masu larura, su ma za mu zo za mu magana a kansu, me musulunci ya faɗa a kansu, me ya kamata a yi musu a musulunci, ɓangaren ɗaiɗaikun al'umma da kuma gwamnati da sauransu, duk za mu ji a cikin wannan ɓangare insha Allah ta'ala. Abu na ƙarshe shine wannan abubuwa da ake karantawa ga dukkanin al'umma da suke sauraro. Mal ilmu illa al'amal bi, kamar da Imam Shafi ya faɗa da sauran malamai, shi ilimi ba komai ba ne face aiki da shi. Kada a dinga ilimi ba a aiki da shi, ba shi da amfani. Ilimi ana jin sa, abin da ka ji na gyara kana yi shekara da shekaru, ka ji yau kuskure ne sai ka gyara. Shi dan adam kullum neman kuskuren sa yake, menene nake kuskure sai in ɗauka in gyara. Ba a tirewa, ba a nacewa akan wani ra'ayi da mutum yake kansa, ko dan iyayensa suna kai, ko dan unguwarsu suna kai, ko dan ƙasarsa suna kai, ko jiharsa ko al'ummarsa. Ka ce ai mu garinmu abin da ake yi kenan, ko gidanmu abin da ake yi kenan, ko iyayena abin da suke yi kenan. Wannan kuskure ta asubanci kenan. Irin ɗabi'a ta kafirai da suke, ina wajadna aba'ana ala ummati wa inna ala athari muqtadun. Mun samu iyayenmu akan wani al'umma, wani abu da suke aikatawa, mu ma da su za mu koyi, ko daidai ne ko ba daidai. Yana da kyau kowa ya gyara kuskurensa. Idan al'ummar da kake ciki suna kuskure, nema musu gafara, Allah ya yafe musu kuskuren da suke kai, kuma ka gane daidai, aikata daidai. Ba ruwanka da wani wanda yake al'ummarka, garinku ko ƙasarku ko ai kai daidai daidai din, kai ne al'umma. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushriki. Annabi Ibrahim kansa an kira shi da al'umma, shi kadai kansa. Idan garinku ko ƙasarku za a ce duk sun lalace misali, kai kadai ne na gari, to kai ne al'umma, duk sauran ba al'umma ba ce. Ba ruwanka da cewa an kaje gari kaga kowa da jela, kai ma yanki ka daura ko babu wannan. Sai dai in jela alkhairi ce, ko jela alkhairi in ka ga al'umma suna yi, kai ma sai ka yanka ka daura. Amma ta shari ka ce wai ai kar ka fita daban a cikin al'umma, na zo na ga kowa yana da jela, ni ma bari ɗauka. Wasu in suka fita daga jihar su, daga inda suke rayuwa, ba za ka so ka gansu ba. Nan watakila suna da mafaɗi, ana ganin su, an san wani, wani ma yana da ilimi. In ya fita wata jiha, wulaƙancin da yake da abubuwan da yake ba za ka ce shi ba ne.
Saboda ya san ba mai kallonsa, ko ya je wata ƙasa karatu ko ya je wani abin, sai ya tambaɗe ya abin da ya ga dama. Kaga ba sabati kenan akan addini, ba a takawa da aka ce ittaqullaha mai haisu ma kuntum. Ka ji tsoron Allah duk yadda ka kasance, duk inda ka kasance, ko a ƙasarka ko a inda kake ko ba inda kake ba, zama ya ɗauke ka ya kai ka wani waje, to ji tsoron Allah. Inda ka je akwai Allah ko? Kamar yadda yake a ƙasarka, Allah yana nan, yana jin ka, yana ganin ka, da ikonsa da ƙudurarsa yana tare da kai a yalwace. Wallahu amana wallahu muhidun ko bima ta'malu. Allah ya kewaye da iliminsa da abin da kuke aikatawa. To wannan shine a taƙaice, insha Allah za mu takaita, duba da lokaci ya cin mana, za mu takaita a nan sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Na.
Sai maganar furfura ne.
Eh.
A san yana cewa akwai wani ta baiwa ko kuma ta wahala.
Na. Eh, yana magana akan furfura. Eh, dama a wata furfura saboda tsananin talauci da wahala da aikin wahala tana kawo wani, da kuma wani saboda tun yana yaro ma an haife shi da ita. Kaga wannan baiwa ce da Allah ya bashi tun yana yaro, sai ka ga ya furfura, ko an haife shi ma, ko yaro da aka haife shi da furfura a kansa, ya zama matashi ma. Na ga yanzu wani yaro ya kai shekara 20 da wani abu yanzu, to tunda aka haife shi za ga a nan gefensa wani fari haka da furfura aka haife shi. Akwai wannan, akwai ta Allah ko dama ta Allah ce, amma akwai ta fi sabilillah wacce za ta zo, akwai ta wahala, akwai ta wannan. Ka gane ko? Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka yaye musu. Ka sannan mamatan mu daga cikin al'umma, dukkanin al'umma musulmai da suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen mu kuma mu ya zama to aljanna baki ɗaya. Rayuwa da muke ciki ta kunci da kuncin rayuwa da talauci da yunwa da halin kakanuka yi da sauran dai tsanani da ake ciki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana sauƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka mana taimako da agaji da gare ka bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.